Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Wannan wani irin cutan banza mu cutan wofi ne? Saboda Allah, kullum ka zo guri na in baka kuɗi, za a yi gyara, za a yi gyara. Ka duba ka ga yadda ka lalata min gida. Wannan gidan nawa da ba dan da dutse na gina shi ba, da yanzu ka zubar min da gida. Ka duba ka ga irin kayan gidan da ka zo min. Ba inganci.
Da ka mana ya kan faɗa. Na rantse da Allah, kamar yadda na gama ma aikin, sai ka biya ni kuɗi na. Ni na maka abin da zan iya. Amma ya mutu yau, babu ruwa na.
Alhaji Bai. Menene yana faru?
Ka duba wannan macucin fa. Ya daɗe, ka duba ka gani, na bashi aiki, na yarda da shi, na amince da shi, amma kullum sai karɓan kuɗi a gurina, baya siyo min ingantaccen kayan aiki, yana nema ya zubar min da gida.
Da kana Allah malam, kana ta mun faɗa. Kayan waye siyo su? Da kake siyo da hannunka, ni fa iyakata in haɗa maka. Za ka zo ka hawo ni da faɗa. Na rantse da Allah sai ka biya ni kuɗin aiki na. Babu wani magana ba biya bace. Ni na fasa.
Amma ba kai kamata ka faɗa min inda ya kamata in siyo ingantaccen kayan aiki.
Ba ka da yadda. Shi yasa ba nan ban ce ka ba da kuɗin. Amma cewa ya lalace. Ban san da ka siyo.
Yaya? Me yake faruwa haka?
Eh mana.
Alhaji.
Ina jin ka.
Wannan laifi kai ne kina.
Madalla.
Alhaji, kai da kanki ne kina so zai ki zubar da gidanka.
Shakka babu.
Ni kuma in zubar da gidana da kaina?
Yes.
To me yasa ka ce haka?
Ba ki da labarin Maipa Global Investment wanda suke dillancin kayan ruwa plus masu inganci, ƙarfi, kankaraka?
Maifa Global Investment Limited.
Alhaji, kayan ruwa plus masu inganci wanda kin ga wannan plastic zai yi shekara sama da 50 ba duba ruwa wanda ya fita kasa.
Wannan kayan.
Wannan, eh, Alhaji.
Ka gani ko? Ga gurin da ya
Alhaji, riƙe wannan.
Wannan ai ƙarfe ka bani.
Wannan plastic ne.
Na rantse da Allah roba ce.
Kuma ga tirikwata wanda ana ja ruwa da shi. Shi ne tirikwata. Sannan ki duba wanda zaki kawo ruwa gidanka. Ko tirela ya taka wannan zai tashi lami lafiya.
Anya wannan ba itace suka sassaka ba?
Shi ma roba ne. Ko tuma roba. Wallahi fi ƙarfe ƙarfi. Roba ne. Babu shakka.
Alhaji, zan baka guarantee sama da shekara 50 zaka yi amfani da wannan ba zai ga ɗigo ruwa ɗaya.
Shekara 50?
Yes.
To ina kauri a nan?
Yanzu Obina, a ina ne zan iya zuwa in samu ingantaccen kayan aiki?
Eh? Ki ziyarci Maipa Global Investment a wuri ne nan su ne suna tallata kayan ainihin ruwa plus, suna distribute ko ina da ko ina. Yanzu da kin ga na siya wannan zai kai shi wurin sabon gini na wanda yana yasa.
Yanzu Obina, ya za a yi nima in samu ingantaccen kaya na Maifa Global Investment?
Eh. Wannan mai sauƙi ne, wannan mai sauƙi ne, ki biyo ni ki zo mu ci.
Yawwa.
Biyo ni ki zo mu ci.
Gaskiya akwai kauri. Ko tuma roba kai. Allah ya ƙara fashewa ma dan uban shi.
Kayayyakin kamfaninmu na Rawa Plast suna da inganci da kuma garanti na tsawon shekaru 50. Za ku iya sayan kayayyakin aikin hanyoyin ruwa da kyale-kyale daga manyan dillalanmu a faɗin Najeriya da kuma sauran ƙasashen makwabtanmu na yammacin Afirka. Sannan za ku iya sauke manhajarmu na Rawa Plast a Play Store domin ganin sababbin farashinmu. Za ku iya zaɓa ku darje wajen sayan kayayyakin Rawa Plast a duk lokacin da kuke da buƙatar haka. Ko ku ziyarci babban ofishinmu da ke TT 1 and 2 Jimeta Close a Chikolaye, Kaduna. Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka: 08139185902, ko ku aiko mana da saƙo ta adireshinmu na yanar gizo mypaglobal@yahoo.com. Mypa Global tana marhabin da zuwanku.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.